Ta'adda ko buɗe musu wuta? Wannan tambaya ta biyo bayan yadda wasu jihohin Arewa ke bayyana ra'ayoyi daban-daban game da tattaunawa da 'yan ta'adda domin yin sulhu da su don magance matsalar ta'addanci. Wasu kuma ke barranta kansu da yin sulhu. A jihar Zamfara, Gwamna Dauda Lawal Dare ya sha nanata cewa gwamnatinsa ba za ta taɓa amincewa da sulhu da 'yan ta'adda ba. Ya yi zargin cewa yin sulhu da 'yan bindiga zai ƙara taɓarɓara tsaro, saboda haka ya sha alwashin ɗaukan matakan kare rayukan jama'arsa. Sai dai a shekarar 2024 an yi zargin gwamnatin ta yi amai ta lashe akan batun sasantawa da 'yan ta'adda, inda sakataren gwamnatin Abubakar Nakwada ya musanta zargin. A jihar Katsina ma, Gwamna Umaru Dikko Radda na ganin babu abin da ya dace face fito na fito da 'yan bindigan. Gwamnan ya sha ɗauka alkawarin taimakawa dukkan garuruwan da ke da ra'ayin kare kansu daga har-haren 'yan bindiga, inda yake ganin za a iya bawa matasan garuruwan makamai. Shi kuwa gwamnan Kaduna Uba Sani ya zama gwamna na farko a baya-bayan nan da ya sulhu da 'yan bindiga da suka addabi jiharsa. Duk da sukar matakin da wasu ke yi, gwamnan ya bayyana cewa ba zai zauna ana kashe mutanen da suka zaɓe shi ba. Ya ce tun bayan da aka yi sulhun, 'yan bindiga sun saki akalla mutane 200 da aka yi garkuwa da su a baya. Uba Sani ya tabbatar da cewa sun sa ido kan yadda sulhun ke tafiya, sannan akwai tabbacin 'yan ta'addan ba za su koma ruwa ba. Su kuwa sauran jihohin Arewa irin su Niger da Sokoto da ke fama da rashin tsaro ba su fito ƙarara sun kore yiwuwar sulhu da 'yan ta'adda ba har yanzu. Amma an jiyo gwamnatocin jihohin na ƙarfafa wa jami'an tsaro gwiwa kan su tabbata an kawar 'yan ta'addan da suka hana jama'a sakat. A ɓangaren masana kuwa kan sulhu da 'yan ta'adda, tsohon kakakin rundunar sojin Najeriya, Brigadier Janar Sani Kuka Sheka mai ritaya, ya ce duk da sulhu abu ne mai kyau, amma akwai sarƙaƙiya. A dogon saƙon da ya rubuta, ya bayyana cewa dole sai jihohin Arewa sun yi taka tsantsan da tuban da 'yan bindiga a yankin ke yi domin kada a rinka samun tuban muzuru. A nasa ɓangaren, Dr. Ismail Tanko Wudilawa, shugaban rundunar haɗin gwiwa ta JTF mai ritaya, ya bayyana cewa dama akan magance rashin tsaro da ƙarfin soja ko sulhu. Ya tabbatar da cewa abinda gwamnatin Kaduna ta yi abu ne mai kyau matuƙa, amma dole sai an rinka bibiya domin gudun kar 'yan ta'addan su yaudari gwamnati. Ku mene naku ra'ayin? Sulhu da 'yan bindiga ko buɗe musu wuta?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.